أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Sautu Shari'a Islamic Center da ke kasuwar Kurmi, layin 'yan littafi, jihar Kano, ke farin cikin gabatar da cikakken tafsirin Alƙur'ani mai girma a kan CD ɗaya na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Lambar waya: 08065403206 ko kuma 07088117181. A yi sauraro lafiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي حفظ للأمة الإسلامية دينها. Wato godiya ta tabbatar ma Allah wanda ya tsare ma al'umma ta musulunci addininta. Wala yughayyiruhu idkhalu mudkhil, wanda ke wato shigarwar wani abu da mai shigarwa ke yi ba zai bata shi ba, shi musulunci. Wala yubaddiluhu ibtida'u mubtadi, kuma kakawar bid'a ga mai kaka bid'a bai bata, bai musanya shi. Wala yadurruhu dajjalun kazu, maƙaryaci ko mai ɓoye gaskiya mai yawan ƙarya bai cutar musulunci. Wala yublihi tulu zaman, tsawon zamani kuma baya tsofar da shi, bai tsofar da musulunci. Faƙala azza min ƙa'ila, Allah wanda an maɗaukaki ya ce, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Lalle mu ne mun ka saukar da ambato, wato musulunci, kuma mu ne masu tsaro gare shi. Yana yi wa Qur'ani ko musuluncin gaba ɗaya. Wassalatu wassalam, tsira da aminci su tabbata ala sayyidina Muhammad, bisa ga shugabanmu Muhammad, allazi anzalallahu alaihi alqur'ana liyakuna lil alamin nadhira, wanda yake Allah ya saukar da Qur'ani gare shi don ya zama mai gargaɗi ga duniya duka. Wa atahu jawami al-ilm liyubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, kuma Allah ya bashi dukan ilimi dunkule, wato don yayi bayanin sa ga mutane, shi yi bayani ga mutane abin da Allah ya saukar musu. Wala allahum yatafakkarun, kila su mutane in sun ji bayanin da annabi ya yi sallallahu alaihi wasallama za su yi tunani don neman shiriwa. Wa ala alihi wa sahbihi, kuma tsira ta tabbata ga danginsa da sahabbansa, alladhina taba'u sabilahu, waɗanda yake sun bi hanyar ci fid da'awati ila Allah, ga kira zuwa ga Allah, ala basiratin, bisa ga basira. Kira zuwa ga Allah ala basira ne, akan hujja. Duk wanda ke kira ba akan hujja ba, to yana kira akan zuwa bata ne. To wa ma hum minal mushrikin, kuma su sahabban annabi da alayansa masu kira akan basira ba su cikin masu shirki. Shirki hada wani da Allah ta kowace hanya. Wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, kuma tsira da abinci su tabbata ga duk wanda ya bi hanyar su da kyautatawa, wato ila yawmiddin, har zuwa ga ranar sakamako. Wa ba'd, wato bayan abin da ya gabata na basmala da hamdala da salsala, wa yaqulu abqaru li ibadi ila rabbih, mahi a buƙatar bawa zuwa ga Ubangiji, zuwa ga ubangijinsa, ubangijin nan wanda yake mai gafara, yana cewa shi bawan nan shine Alƙadi Abubakar ibn Mahmud Gumi. Kathiran ma qara'atu kutuba tafsirul Qur'an, da yawa, wato yana cewa da yawa ni karanci littafan tafsirin Qur'ani mai girma, ma baina mutawwilin wa mukhtasar, mutawwalin wa mukhtasar, tsakanin wanda ake yi do mai yawa, mai tsawaitawa ga bayani ko mai takaitawa. Yarhamullahu ashabaha, Allah ya ji kan waɗannan malamai da na rubuta waɗannan littafai. Waje ala jannatil firdaus mawahum, kuma Allah ya sanya aljannar a mahi ɗaukakar aljanna ta zama komarsu. Lima khadamu bihi al-islam, don aikin da suka musulunci na bautar da suka musulunci.
Wal muslimin, kuma sun kawa musulmi aiki. Wa yajma'una Allahu ma'ahum fi daris salam, kuma ina fatar Allah ya tara mu da su gidan aminci, wato cikin aljanna. Bayan na karanta, summa ra'aitu annahu ma'a kasarati tilkal kutub, tare da yawan waɗannan littattafai na tafsiri, nahtajul yawma ila tafsirin wajizin, duk da haka muna buƙata ga wani tafsiri takaitacce, yubayyinu ma'anil Qur'ani, wanda yake yana bayyana ma'anonin Qur'ani, ala washin yumkinu tafahumuha, bisa ga jaha yana yiwa mutum ya fahimce shi, wal amali biha, wato yana yiwa a fahimce su ma'anonin nan kuma da yin aiki da su. Fa inna kathira min al-qisas, da yawa wato kissoshi, laburra waɗanda ake sawa cikin, allati udkhila fi tafasiril Qur'an, waɗanda an ka shigar cikin littafan tafsiri na Qur'ani, azhalatil uqul, waɗannan kissoshi sun shagaltar da hankula. Faja'alatin nasu yaqra'unaha littafakui, sun kasan mai da mutane suna karatun su don abin nan kamar tatsuniya wadda mutum ke yi don jin daɗi, littafakkuhi biha, don wato jin daɗi da su kawai don karantawa, la lil amal, ba don wai ayi aiki da su ba, ba don aiki ba, bima ja'a bihil Qur'an, ga abin da Qur'an ya taho da shi, min al ibari, na abubuwan wa'azi, wal mawa'iz, da wa'azoji, wa shara'i, da shari'o'i, hukunce hukunce. Wato har waɗannan kissoshi idan ana karatun su sai su ɗauke mutane kamar suna sauraron tatsuniya ne don hira, ba don wai su wa'astu su yi aiki da abin da cikin Qur'ani ba. Wa rubbama adda dhalika ila nasbi ma la yajuzu shar'an aw aqlan ila khirati khalqillahi al-anbiya wal malaikati was salihin. Da yawa kuma wajen kisoshin nan, wato abu zai kai ga jinginawar abin da baya halatta ga shari'a ko ba shi halatta ga hankali, a jingina shi zuwa ga mafificin zababbin halitta Allah, su ne annabawa da mala'iku da salihai, a jingina musu abin da bai dace a jingina zuwa gare su ba. Au gayyara al-ma'ana al-maqsud, ko kuma wannan kissa ta canza ma'ana wadda ake nufi. Ma annal qissal qur'aniyya kulluha ta'lim, alhali kissoshin da Qur'ani ya faɗa da kansa dukansu ya taho da su don karantarwa. Wa takariruha li garadin yaqtalihi al, kuma takararin da ake yi musu, a ambaci kissa nan, a komo cikin wata sura a ambace ta, a komo cikin wata sura a ambace ta, to an yi wannan don wani dalili wanda ake nufi, wanda yake za a bayyana, wato wannan wuri yana buƙatar a faɗi wannan kissa, wato bayan an faɗe ta wani wuri. Wa tadwiluha aw taqsiruha li tawlihil garal, kuma kissoshin da Qur'ani ke zakkuwa da su, wata ya tsawaita ta, wata kuma ya faɗe ta gajera, duk dai don bayanin abin da ake nufi, alladhi tu'aliju sura, wato buƙata wadda yake wannan sura shi take magana akai. To saboda haka in ta ambaci kissa, in ana buƙatar tsawaitawa a tsawaita, in ba buƙatar tsawaitawa a faɗi inda ake buƙata kawai. Idh kullu suratin wudi'at li mawdu'in ra'isi, domin kowace sura an azata ga wani abu da take karantarwa, wanda yake kan labari wanda shi take bi. Wa in kana yudakhiluhu mawadi'u ukhar, ko da yake wato akwai wasu sannai, akwai wasu fannoni. Wa in kana yatadakhaluhu mawadi'u ukhar, ko da yake wato cikin haka nan wasu abin nan, wasu hukunce hukunce ko wasu abin nan kanun labaru suna shigar wancan wanda na shugaba, mutanasibatar dhikri ma, wanda yake sun dace a ambace su tare da wannan na asali. Wa sa'ubayyinu kullu zalika insha Allah fi mahalli, kuma zan bayyana in Allah ya so, zan bayyana kowane abu a wurinsa inda ya zo. Muqtasiran ala riwayati Hafs ibn Sulaiman ibn al-Mughira, wato kullum abin da nake gabatarwa na qira'a, na lafzin qira'a, to lafzin riwayar Hafs ibn Sulaiman, riwayar shi Ibn al-Mughira al-Asadi, ba Asadi, wato min qira'ati Asim, shi kuma malaminsa wanda yake shine ɗaya daga cikin bakwai waɗanda an yarda da su cikin duniya, shine Asim ibn Abin Najud, mutumin Kufa, al-Kufi.
Lintishariha, abin da yasa nake gabatar da wannan kira'a don ita ta watsu, saboda qur'anai da ake rubutawa na Masar da na sauran ƙasashen Larabawa mafi yawa, in dai ba na Magarib ba, da wato ita ce. Wali anna sanadi biha muttasilin bin Nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma isnadin karatun da ni, wato daga malami na har zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, har zuwa ga Jibril, bi wasitati shaykhi, wato da abin nan wasiɗan malami na al'allama mai yawan ilmi Sheikh Sa'adi Yasin, wa sanadihi al-mashhur, kuma da sanadinsa wanda yake shahararre ga wanda yayi karatu gare shi yana bashi. Wa rubbama ushiru ila riwayatin, da yawa cikin haka nan kuma zan yi ishara cikin sharhi zuwa ga wata riwaya ta Qur'ani, aw qira'atin, ko wata qira'a, li ihtiyajil mahalli lidhalika, don wannan wuri yana buƙatar a ambace shi, domin canzawar labzin qira'a ko abin nan ko wani abu yakan sa ma'ana ta canza kuma ya kawo wani sabon hukunci. Wa ala mashhuri mazhab Malik, sannan kuma ina aza littafi na bisa ga mashhurin mazhaban Malik, wato kullum hukuncin da nake gabatarwa wato abin da an mashhuri na mazhaban Malik. Wa rubbama ushiru ila mazhabi ghairihi, amma da yawa ina ishara zuwa ga in ce wani ya ce kaza ko wani mazhabar shi kaza, amma in na yi shiru to mazhaban Malik kenan. Wa ala ma la budda minhu, kuma min al ulum al arabiyya, kuma ina ishara zuwa ga abin da yake tilas ne a faɗe shi na sannai na Larabci, wal qisas, ko kisoshin da yake tilas ne mutum ya kawo su don ma'ana ta tashi. Wasan maitu, sannan wa wannan littafi suna Raddal Azhani ila Ma'anil Qur'an, mayar da hankula zuwa ga ma'anonin Qur'ani. Wallahi as'al, Allah nake roƙo, an yi yassira li jam'ahu, shi sauƙaƙe min tara shi, wal intifa'a bihi, da amfani da shi, intifa'a ne ba intifa'a ba, liwashihil karim, don yarda shi, wato abin nan don zatinsa. Wa an ya hafazana min zalal, kuma ina roƙon Allah ya tsare mu daga sulbi, wato abin nan mutum ya yi talalabiya ya faɗi. Wa an yi saddida khutana, kuma ya daidaita da zambiyan mu, ala siratil mustaqim, bisa ga hanya wadda a madaidaiciya, siratil ladina an'ama Allahu alaihim, hanya waɗanda Allah ya wa ni'ima, ghairil maghdubi alaihim, ba waɗanda an kawa hushi ba, waɗanda yake sun san gaskiya sun kaki aiki da ita, wala dallin, kuma ba hanyar waɗanda abbatattu ba, suna aiki ba su san yadda suke yi ba. To wannan ita ce muqaddama.
Akramakallah. Wa man sani ila yawmi wa ba'ad ko amma ba'ad.
Wa ba'd duk ɗaya suke. To, suratul Fatiha, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
To, suratul Fatiha, wato surar Fatiha kowa ya sani. Wato aya ta farko, bismillahir rahmanir rahim. Ikhtalafa ruwat rahim, masu riwaya na qira'a, wato ga karatun Fatiha, sun yi khilafa ga zabo Fatiha, shin makkiya ce ko madaniya ce? Abinda an makki ga Qur'ani shine wanda ya sauka gabanin hijira, ko da bai sauka Makka ba. Wanda ya sauka bayan hijira shi ake ce ma madani, wato wanda ya sauka Madina. Bi ma'ana annaha nazala ba'da al-hijrati, wato ta sauka bayan hijira. Aw hiya min as-suwari, ko tana cikin surori allati takarrar nuzuluha, wato ta sauka Makka kuma ta sauka Madina, li asbabin mukhtalifa, don sabubba daban-daban. Wa hiya sabu aya, wato ita aya bakwai ce. Bil ijma'i, duk malamai sun yi ittifaqi Fatiha sura aya bakwai ce. Lakin man lam ya'udda al-basmalata ayatan, akwai daga cikin malamai wanda bai ɗaukar basmala aya. To abin da aya ta abin nan aya wadda ta bakwai kenan, ko kuma sai ya ɗauki siratin ko ila alaihim, Ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim, wato sai ya zan aya ayatan. Wa ghairil maghdubi alaihim waladdallin, wato shi kuma ya zan wata aya kenan. Wato kenan aya guda an raba ta biyu, sun zan bakwai kenan. Wa man addaha ayatan, wanda ya ce a'a, wato basmala aya guda ce, wa kulluhu indahu ayatun wahida, to siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin duka aya guda ne. Walaha asma'un, ita Fatiha tana da sunaye masu yawa, shine kathiratun. Minha al-Fatiha, ana yi mata suna Fatiha liftitahil kitabiha, don littafi ya fara da ita, wato mai budewa kenan, mai don Qur'ani ya fara da ita. Kuma ana yi mata suna Ummul Qur'ani domin ta hada duk abin da a cikin Qur'ani na sannai, li shumuliha ala jami'i ma'anil Qur'an, domin ta tattara dukkan ma'anonin Qur'ani wa ulumihi da sannansa. Wa suratul hamdi, kuma ana yi mata suna suratul hamdi domin ta fara da sunan alhamdulillah. Wa suratul salati, kuma ana yi mata suna surar sallah domin kowace sallah ba a yi sai da Fatiha. Wa sab'il masani, kuma ana ce mata sab'ul masani domin ko da yaushe wato aya bakwai ne wanda yake kullum ana karanta su. War ruqya, kuma ana yi mata suna ruqya domin ana tawada da ita. In mutum ya yi tawada, Allah ana fatar Allah ya sauƙaƙe, ya karanta ta sau bakwai ya tofa ga rashin lafiya, ana fatar ya wari a warke. Wan nur, kuma ana ce mata suratul nur domin ta taho da haske. Waddu'a, kuma ana yi mata suna addu'a don kun ga ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim addu'a ce. To wal munajat, kuma ana ce mata surar ganawa domin abin nan tana kana magana da Ubangiji kamar kana ganawa da shi. Duka lima fi dalika min munasabati, waɗannan sunaye duka don abin da ya dace da su, don haka ake mata suna haka. Wa asma'u suwar, amma sunayen surori, wa tartibuha, da tsarin su, daga wannan sura sai wannan sura, daga wannan sai wannan, tauqifiyun ala naqali, wato za a tsaye da shi akan yadda an ka ciro minan nabi sallallahu alaihi wasallama. Wani bai iya aka wani suna ya ba wata sura, kuma bai iya cewa ya canza tsarin su, sai kamar yadda an ka ciro daga annabi kawai. To wa yuqaddar fi awwaliha qulu, kuma tun farkon Fatiha ana kaddara wa kuce, kun fahimta ko? Wato bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wato li yunasiba awwaluha wasataha, domin farkon ta yi munasaba da tsaka, don kada shi zan magana ta canza. To kuma shi Allahu alamun lizzati, wato shine sunan Ubangiji, kamar in an ce Ali sunan mutum, wato sunan zatin Ubangiji alami, wato Allahu. Wa baqil asma, saunan sunaye lissifatu, sunayen sifofi ne. In an ce Rahman mai rahama, Arrahim kun sunan sifofi ne, amma alami shi sai ku ƙara shi wannan. Wallahu alamun lizzati wa baqil asma lissifati. To ci gaba.
الحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah rabbil alamin, yabo da godiya sun tabbata ga Allah ubangijin talikai. Abinda ba Allah ba duk shine ake ce ma alam. Walhamdu huwa sana'u, shine yabo alal jamil, don abu mai kyawu, al ikhtiyari, wato wanda an kawa mutum don zaɓi, bisa ga zaɓi, min ni'matin, na ni'ima, au gairiha, ko waninta. Wa huwa thabitu lillah, shi yabon nan ya tabbata ga Ubangiji. Allahu alamun lil ma'budi bi haqqin, wato alami ne ga abin bauta ma da gaskiya, wato abin bauta ma da gaskiya shi ake ce ma Allahu. Maliki jami'il khalqi, wanda ya mallaki dukan halittu, wa murabbihi, kuma wanda yake shine ke renon kowace halitta hatta kammala, bi lutfihi, wato da tausasawa shi, min insha'il makhluqi ila kamali, tun farkon halitta abin halittawa, kun ga za a yi shi da rauni, daga nan a yi ta lallashin sa har ya kai ga kamala shi. Fal ayatu tuthbitu uluhiyya, wannan aya da ta ce alhamdulillah tana tabbatar da uluhiyya. Uluhiyya wato shine bauta ma uban, wato tauhidi na cewa Allah shi ɗaya ya cancanta a bauta masa. War rububiyya, kuma sun tabbatar da rububiyya, ta tabbatar, domin tauhidi yakan kasu kashi uku ko kashi huɗu.
Wato tauhidul uluhiyya, wato kada a bauta ma kowa sai Allah, shine uluhiyya. Rububiyya shine tauhidi na cewa wato babu wani wanda adda wani abu cikin duniya da abin nan, ƙasa da sama da sauran makhlukai, face Allah shi ɗaya adda wahdahu. Wato wannan shine tauhidi na biyu. Na uku, tauhidul sifati wal asma'i, sunayen Allah da sifofinsa ba mai irinsu, shi ɗaya adda irinsu. To tauhidi na huɗu shine tauhidin cewa wato duk bautar da za ka yi sai risala, tauhidin risalati, abin da annabi ya taho da shi, shi ɗaya ake bauta ma Allah da shi, wanda ba shi ba ba a yi. Kun gane? Wal alamu, abin da ake ce ma alamu, huwa ma wallah, duk abin da ba Allah ba shi ake ce ma alam. Min al alamati, asaluhu daga alama, wato kenan kowane abu yana ishara ga mai yin sa. Anna kullu makhluqin, kowane abin halittawa, alamatun, wato alama ce, ta dullu ala mujidiha, wadda ke nuni ga wanda ya samar da wannan mai abin, ko ita alamat. Wa huwa Allah, shine Allah. Wa jama'a wa jami'a jam'ul muzakkar, sannan an yi mai jam'i jam'ul muzakkar, ko da yake ya saba mu ka'idar Larabci. Kana cewa Zaidun Zaiduna, Muslimun Muslimuna, sunan namiji wanda babu ta ciki. Amma sunan wani abu wanda ba namiji mutum ba, ba a yi mai suna jam'ul muzakkar salimi, ba a yi mai jam'i jam'ul muzakkar salimi a ce muslimun. Kamar Hindu sai a ce Hindatu, ba a ce Hinduna. Amma wannan gashi an yi alam, don akwai alamul insi, akwai alamul jinni, akwai alamul mala'ika, akwai alamul hasharat, komi, amma an ce mai alamuna ko alamina, wato ala gairi kiyasin, wannan ba bisa ga kiyasi ba ne. Kun fahimta ko? Aw li taglibil aqil zakar, ko cikin alam akwai mai hankali, akwai wanda bai da hankali. Masu hankali ko da yake su kaɗan, amma su ai suke ja, saboda haka an ja yadda su, don haka an ka ce alamin, rabbil alamin. Kun fahimta ko? To, ci gaba. Ar-Rahman.
الرحمن الرحيم.
Ar-Rahman Ar-Rahim, Ubangiji wato shine mai rahama daga cikin asma'u sifati, wato mai rahama bi jami'i khalqi, ga dukan halittunsa, duniya da lahira. Rahamaniya ta shahi kowa, ko kafiri yana da rahamaniya, domin an ba shi rai, an ba shi lafiya, an ba shi ruwan sha, an abin nan, kun ga akwai rahamaniya gare shi, amma takan yanke, domin abin nan, wanda ba rahamaniya ta imani ba takan yanke. Kun fahimta ko? To, Arrahim bil mu'minin, mai jin kai ga muminai, wannan shine fa'il, sifa ce wadda yake sifatul mushabbaha, wadda yake mustadima, ba ta yankewa. Wato kenan shine abin nan, rahmaniyya, a baka ilimi ko a baka imani wanda yake zai kai ka har cikin aljanna. Wa fi hadhihi aya, ga wannan aya, isharatun ila kullin ni'am, wato akwai ishara zuwa ga dukan ni'imomi ad-dunyawiyya wal ukhrawiyya, na duniya da na lahira, allati yusdiha Allah, wanda yake Allah na sako su, ila ibadi, zuwa ga bayinsa. Wa min ajali tilkan ni'am, saboda waɗannan ni'imomi.
Ajalli.
Wa min ajalli tilkan ni'am, daga mahi girman waɗannan ni'imomi, ni'imatul Islam, wato ni'imar musulunci, wal imani, da imani, su ne ba su yankewa har abada. To, ci gaba.
مالك يوم الدين.
To, maliki yawmiddin, wato Allah mamallakin ranar sakamako. Ai almutasarrif, abin da malik wanda yake shi ke sarrafa abubuwa yadda ya ga dama, almutasarriful kamil, wanda yake shi ke tasarrufi, tasarrufi cikakke, kamil tasarrufi, mai cikakken wato abin nan yin iko, fi halqi, ga halittar shi, yawmal jazai, ranar sakamako. Wa huwa yawmul qiyamati, shine ranar kiyama. Wa huwa ta'ala, wato Allah alkamil tasarrufi, shine mai kamalar tasarrufi, mulki, fi kulli yawmin, ga kowane yini. Kun fahimta ko? Illa annahu fi yawmil jaza'i abyan, amma ranar sakamako wannan abu ya bayyana gare mu, don yanzu akwai wasu waɗanda ake cewa masu iko, amma ran nan babu mai wani iko. Fa fihi yaqulu, cikin wannan yini Allah ke cewa: limanil mulkul yau, wa adda mulki yau? Ba mai iya ansawa sai lillahi malik, lillahi alwahid alqahhar. To, wa min zalika quri'a malik, saboda haka wasu sun ka karanta maliki yawmiddin.
Wato bi hasfil alifi, ba ce maliki ba kamar kira'ar Warshi da ya karanta. Li yadulla ala dawami sifati, don ya nuna kenan mai dawwaman mallaka ne duniya da lahira, wahdahu, shi kadai. Amma maliki yawmiddin ya nuna kenan mai bayyana cewa shi ɗaya adda mulki ranar kiyama. Amma an ce maliki yawmiddin, wanda yake har abada shi ɗaya adda cikakken mulki. In ko an ce maliki yawmiddin, mai nuna wa shi ɗaya adda mulki ranar kiyama. Fi dhalika, wato ilmul fa'ili, fi dhalika al-yawm. Thumma lamma dhakara al-mustahiq bil hamdi, bayan da ya ambaci wanda ya cancanta a gode masa, wa wasafahu bi sifatin, yayi mai sifofi da sifofi, tumayyizu tamayyaza biha an gairi, wanda yake ya bambanta da waɗannan sifofi daga wani, domin cewa Rahman, Rahim, Maliki yawmiddin. Kun fahimta ko? Ta'allaqa al-ilm bi ma'lumin mu'ayyanin. Wato bayan da kace alhamdulillahi rabbil alamin, ka sifanta shi da arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, sai ya zan kamar gashi kana ganin sa. Saboda haka sai ka fara yi masa magana. Da yana kana cewa mai kaza, mai kaza, to yanzu ka fara yi masa magana. To shine ya ce ci gaba.
إياك نعبد وإياك نستعين.
To sai Ubangiji ya bayyana ga idanu bayan da an kai mai waɗannan sifofi, saboda haka sai an kai magana da shi bi qaulihi, wato da magana shi, iyyaka na'budu, kai ɗaya muke bauta ma. Ai nakhussuka bil ibada, muna keɓance ka da ibada. Wa hiya gayatul khulu, abin da ake ce mai ibada gaya kankan da kai ala muwafaqati shari'a, amma kuma mutum yayi yadda shari'a ta ce. Da ka yi birkice, ka duk ka sadda kanka cikin ƙasa, ka zura kanka kana reto wai don ibada, duk baka yi komai ba, sai dai ka yi yadda an ka ce kawai. Li'anna hadha sha'anu, domin wannan shine sha'anin Ubangiji, bai son ka ƙetare haddi daga inda ya aje ka. Wa iyyaka nasta'in, kuma kai ɗaya muke neman taimako gare ka, alal ibada, ga yin ibada, wa gairi hada wani ibada, wato ba mu neman taimakon kowa sai naka. Fala takunu illa bi ma'unatin minka, wato ko ibada ko wani ibada bai zamowa sai da taimako daga gare ka ya Ubangiji. Wala mu'ina fil haqiqati, babu wani mai taimako ga haqiqa, gairuka, wanda ba kai ba. Wa hadhihi al-aya, wannan aya, tadullu ala jami'i ma fil ibadati adh-dhahiriyya. Ba an ce wato abin nan Fatiha ta kunsa duk ma'anonin da a cikin Qur'ani ba? Kun ga da kace alhamdulillahi rabbil alamin, kun ga duk wato sifofi, sunan Allah da sifofinsa duk ya shiga ciki. Da kace arrahmanir rahim, waɗanda an ka ambata cikin Qur'ani duk ya shiga nan. Da kace arrahmanir rahim, ko da yake sifofin Ubangiji ne, amma duk ya tunatar da kai ambaton aljanna da ambaton abin nan ni'imomin da Allah ya ambata duka. Kun fahimta ko? Na abin nan na duniya da na lahira. To sannan da kace iyyaka na'budu, wato kai ɗaya muke bauta ma, bautan nan akwai bayyananna kamar sallah da azumi da sauransu. Akwai kuma bauta wadda a koyayya, wal batiniyya min al i'tiqadat, domin aqida imani cikin zuciya shike, as-sahiha wadda ingantatta. Wal ikhlas lahu fi kulli shay'in, da tsarkakewa komai za kai kuma kai don Allah. Wannan shine ake ce ma ikhlasi, shine ake ce ma ihsani wato da Larabci. Bi an ta'budu rabbaka, shine ka bauta ma Ubangijinka, ka annaka tarahu, kamar kana ganin sa. Wa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, in ba ka gani shi, shi yana ganin ka. Kun ga wato wannan duk ya tara abin da a cikin littafan fiqh da littafan abin nan tauhidi da littafan kyautatawa. Kun fahimta ko? To sannan ihdinas sirat mustaqim.
اهدنا الصراط المستقيم.
To ya Allah, ka shiryar da mu as-siratal mustaqim, hanya wadda amma daidaiciya. Ay arshidna ila nahjil mustaqim, ya Allah ka shiryar da mu zuwa ga hanya wadda amma daidaiciya. Nasilu bihi ila rahmatika, wanda yake za mu sadu game da hanyar nan zuwa ga samun rahamarka. Wa huwa shari'atu, shine wato hanya wadda daidaita ita ce shari'a algarra wadda fara, wato kamar hanya ka bi har zuwa abin nan aljanna. Wa mashtamala alaihi, da abin da ta kunsu min imtithal al-awamiri, na bin umarnin Allah, wa ijtinabin nawahi, da nisantar abubuwan da ya hana. Wa ahkami ma ya tasabbabu min zalika, sannan da hukunce hukuncen abin da ya samu na wannan, wato a ce wannan farilla, wannan sunna, wannan mustahabbi, wannan haram, wannan makaruhi, duk fi'ilan aw tarkan, ga aikatawa ne ko ga bari ne. Kun fahimta ko? To To wannan kenan duk ya tara shari'a. To ci gaba. Siratal ladina.
صراط الذين أنعمت عليهم.
Siratal ladina an'amta alaihim, hanyar waɗannan da ka yi wa ni'ima. Wannan badalin min sirat qablahu. Walladina an'ama Allahu alaihim, waɗanda Allah ya wa ni'ima su ne wa? Humul ladina arshadahum ila alhida, su ne waɗanda Allah ya shiryar da su zuwa ga shiryar shi, wal istiqamati, da daidaituwa akan hanyar shi, minan nabiyina, wato na annabawa, wa siddiqina, da manyan abin nan waliyan da na gaskata annabawa kamar irin su Abubakar, wa shuhada, da waɗanda yake sun samu shahada, mutuwa ta shahada, akwai ta yaƙi, akwai wadda ba ta yaƙi ba, shuhada wajen biyar ne. Wa salihin, da sauran salihai. Abinda ake ce masalihi, wanda ya bi Allah kamar yadda annabi ya sifanta masa har ya mutu akan haka. Allah ya sa mu shiga cikin su. Wa kulluhum kanu ala millatil islam, dukan annabawa da siddiqin da shuhada da salihai suna akan aqida ta musulunci. To, ghairil maghdubi.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
To, ghairil maghdubi alaihim, ya Ubangiji, muna fatar kada ka shiryar da mu zuwa ga hanyar waɗanda aka wa hushi, su ne Yahudawa, wa kullu man salaka tariqan, da duk wanda ya shiga hanyar su, Yahudu da wanda ya shiga hanyar Yahudawa. Menene? Min nabdi kitabillah, na yadda littafin Allah, wara zaharihi, gaba gabansa, ga abin da Allah ya ce ya jiha da shi ya kama wata ba a hawa shi bisan zuciyar shi, shine ya bi hanyar Yahud. Wa amila bi ghairi ma anzala, kuma yayi aiki da abin da Allah bai saukar ba gare shi. Wa huwa ya'lamu, ya ko sani da gangan, wato shi ai Yahudu ko dan uwan ba Yahudi. Fa fihi isharatun ila tarihil lugat, kuma wannan yana ishara zuwa ga tarihin duk waɗanda yake sun ƙetare haddi cikin Qur'ani, wanda Qur'ani ya taho da su, tarihin muyagun mutane min al'umam al-mutaqaddima, na al'ummomi waɗanda gabata kamar su Fir'auna da sauran da su Hamana da abin nan Namarud da sauran dai waɗanda yake Qur'ani ya ambata. Wa ma wasalu ilaihi, da abin da sun ka sadu zuwa gare shi, min azabillahi, na azabar Ubangiji, a duniya wi na duniya, wal ukhrawi, da na lahira. Wala dalil, kuma ya Allah muna fatar kada ka azamu akan hanyar batattu. Batattu su ne nasara da wanda ya aiki irin aikinsu. Yaya aiki irin aikin Yahudu? Wato mutum ya yi aiki bi gairi hudan min Allah, ba da shirya daga Allah ba, shi ya kaka ya bi koko ya bi wanda ya kaka. Wa tariqatu ahli islam, hanyar mutanen musulunci, mushtamilatun alal ilmi bil haqqi, ta tattara akan ilmi ga gaskiya, wato Ubangiji, wal amal bihi, da aiki da gaskiya. Wal yahud, su Yahudawa, alimu al haqq, sun san gaskiya, yarifuna hu kama yarifuna abna'ahum, sun san gaskiya ko sun san annabi kamar yadda sun kasan ƴaƴansu. Wa abawul amala bima alimu, amma suka kiyan aiki da abin da sun ka sani. Fastahaqqul ghadaba, sun ka cancanci kushin Allah. Wan nasara, su ko nasara, amilu bi ghairi ilmi, sun yi aiki ba da ilmi ba, wato da jahilci. Wabtada'u fadallu, suka kaka abubuwa da ka suka bi, fadallu, suka ɓace. Wa yuqalu huna, ana cewa nan in mutum ya kai ga karatu ya ce amin, fa huwa ismu fi'ilin, wato suna ne mai ma'ana fi'ili, wato na kamar fi'ili amri, ma'ana wa ma'anaha, abinda an ma'anarta Allahumma stajib, shine ma'anar shi, ya Allah ka karɓa. Wa huwa mabniyun, wato amin, wato ba ci aminu. Wa hurrika bil fatahati, an yi mai tahariki da fata, an ce amina, li ajali ya'i qabla akhiri, domin akwai ya gabanin ƙarshen sa, don haka an ce amina. Kama futihat aina, kamar yadda an ka aina an kai mai fata, ba ce ainu ba. Iz law kusirat, da an ce aini, an ce amini, da kusiratin nunu alal asali, bisa ga asali, iltiqa'u sakinaini, la waqa'atil ya'u bainal kasratayn, da sai a ce amini, kun ga ba daɗi. Wakila amini, wakila kuma amin, wato ga wata ƙira'a wa ko ga wani riwaya, amin ismun min asma'illah, suna ne daga sunayen Allah. Wa nunuhu mabniyatun ala dammati lin nida'i, Wato nunin sa, nunin ta an yi mata bina'i akan damma, ya aminu ne lin nida'i, wato kenan ya aminu istajib du'a'ana. To kun gani, wato abin nan, Fatiha ta kunsa komi, domin sannai waɗanda a cikin Qur'ani wato wajen abin nan wajen bakwai ne ko takwas in an bi kanun labari, ba wai abin nan ba, abin nan, domin wato abin nan tauhidi na rububiyya da na uluhiyya. Kun fahimta ko? Bayan haka nan kuma wato abin nan ambaton rahama Ubangiji wadda yake tana ɗaukar mutane ga yin ibada, shine Ar-Rahmanir Rahim. To cewa ko maliki yawmiddin, wato wannan ya tara duk abin da ake ambata na abin nan bushara cikin Qur'ani. To sannan maliki yawmiddin ya haɗa duk tsoratarwar da ake yi, tsoron wuta don sakamako, mamallakin ranar sakamako, ya ambaci sunan wuta ce da azabar da ake wa da rashin lafiyar duniya in ka kibi da menene, duk abin da dai an na nau'in tsoratarwa, maliki yawmiddin ya shiga. To cewa iyyaka na'budu, wato ya kai muke bauta ma, wannan duk nau'in ibada ya shiga ciki, sallah ce, azumi ne, hajji ne, wane ne, duk ya shiga ciki. Wa iyyaka nasta'in, duk addu'o'in Qur'ani da ake cewa muna neman taimakon ka ya shiga cikin wannan. Kun fahimta ko? Taimako na ibada, taimako na harkar duniya, kowace iri dai. Sannan iyyaka wa iyyaka ihdinas siratal mustaqim, wannan addu'a, duk addu'ar da mutum zai yi ta neman shiriwa, kuma siratal mustaqim duk shari'a, hanya wadda in ka bi ta sai aljanna, wato kenan duk shari'a, shari'a ta ibada ko ta mu'amala, duk ta haɗe wannan. Sirat alladhina an'amta alaihim, waɗanda an kawo ni'ima, duk mutanen kirki waɗanda an ka ambata cikin Qur'ani, an ishara zuwa gare su. Kun fahimta ko? Sannan sirat alladhina an'amta ghairil maghdubi alaihim, ba waɗanda an kawo fushi ba, duk muyagun mutane, muyagun malamai, abin nan tugat, muyagun sarakuna, duk ya shiga ciki. Wala dalin, duk batattu ba su bi inna rididi, duk sun shiga ciki. Kun fahimta ko? Wato komi za ka yi, ka yi ƙoƙarin sanin shi kamin ka aikata. Gwamma wanda ya kwana yana bacci da wanda ya kwana yana ibadar da bai sani ba. Allah ya tsare mu. To, mu ci gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم.
To, wannan sura ana ce mata surar nagge, Baƙara. Wato domin an ambaci nagge a ciki, amma dai kuma kamar yadda ya gabata, kowane suna ga sura sai yadda annabi ya mata suna, wani bai iya kakawa. Sanuwa. To, sanuwa larabci ne. Miya Hausa?
A to, mu dai ita muka sani.
Nagge.
Nagge.
Ruwa da nagge.
Na'am.
Da bakara ita ke ake ce masaniya. Wato ita wannan sura ta Madina ce, ita ce sura wadda ta fara sauka a Madina. Qad ja'u bi adatin, sun zo da al'adu wa aqaid da kudurce-kudurce mukhtalifa, waɗanda yake daban-daban. Kun ga mutane sun taho, wasu daga Makka, wasu daga Yaman, wasu daga Najd, wasu daga ko ina, ajamawa da abin da waɗanda ba ajamawa ba. Fa minhumul mu'minun, daga cikin su akwai mu'minai, as-sabitu islamu, wanda yake tabbataccen musuluncin su, musuluncin su ya tabbata. Wa minhumul mushrikun, akwai wanda yake ba su musulunta ba, wato masu shirki, alladhina lam ya'taniqul islam, wanda yake ba su shiga cikin musulunci ba gaba ɗaya, albatta ta gaba ɗaya. Wala yad'una, hukum ba su cewa mu musulmi ne, wala yuriduna, hukum ba su son shi, duk da haka suna nan. Kun ga nau'i biyu kenan ko? Wa minhumul munafiqun, akwai kuma waɗanda yake sun ce mun musulunta amma da munafuci, alladhina tunaqul islam, wanda yake sun shiga musulunci bil lisani, da harshe, duna qulubi, amma da zukatansu ba su shiga ba, su an nau'i na uku. Wa minhum ahlul kitabi, akwai kuma muyagun malamai ahlul kitabi, al yahud, yahuda wa nasara, waɗanda yake suna da addini na wanda Allah ya saukar gabanin musulunci. To sannan musulunci ya taho ya bata addinin su, sai ya shahi addinin su, ba ya bata ba, ya shahi addinin su, sun ka abin nan don su komo ga musulunci. Kun fahimta ko? To wannan nau'in mutane uku da na haɗu su ne kenan za a ja zuwa ga musulunci, kuma a ɗebe su daga al'adunsu, a aza su bisa ga abin da Allah ya ce.
Walidhalika bada'at sura bi dhikri ha'ula'i al-asnaf, don haka wato sura ta fara da ambaton waɗannan nau'uka huɗu. Kun fahimta ko? Wa bi sifatin, kuma kowace ta faɗi sifa shi kamar yadda za mu gani. Summa jama'atuhum bid da'awati ila Allah, sannan bayan an faɗe su, an faɗi sifofin su, sai aka tara su, aka kire su zuwa ga Allah. Wa taqaddamat ko bi dhikri ma yakununa bihi ala silmi tami, bayan an kire su zuwa ga musulunci, sai kuma an ka ci gaba da ambaton abin da za su zama akan abin nan zama lafiya tabbatacce, shine dokokin da za a aza musu, wato a bar al'adun da sun ka zo da su, kowa ya yarda al'ada shi. Kama ya tabayyana zalika, kamar yadda wannan abu zai bayyana insha Allah fi tafsiri haka fassararta. Za ku gani wato yanzu na yadda za a yi kowa yadda al'ada shi, sai abin da Allah ya ce. Ga mutane daban-daban sun taho. To, bismillahir rahmanir rahim. Alifun lamun mimun. Wato Allah shi ya san abin da yake nufi da waɗannan. Kun fahimta kun? Wasu na fassarawa da cewa Allah ya saukar da Qur'ani nan da wasa da Jibril zuwa ga Muhammad. Ko amma abin da yake zama tsira a ce Allah shi ya san abin da yake nufi. To, ci gaba.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
To, zalikal kitab, wannan shine littafi. Hadha alquran huwa alkitabul kamil, wannan Qur'ani shine littafi cikakke. Sauran littafai duka abin nan ba cikakku ba ne. Wato kamar a ce wannan shine mutum, ma'ana shi ba wai ana nufin saura ba mutane ba ne, amma wai ya cika halaye cikakku kenan, sifofin mutunci. Saboda haka ashe wannan shine an littafi wanda ya cika sifofi na zama littafi. La raiba fihi, babu shakka cikinsa. Ai la shakka fihi, babu shakka cikinsa. Innahu min indillah, daga wajen Ubangiji ne. Kun ga wajen kuma cewa babu shakka bai ƙarfafa ba, domin sai abin da adda shakka sannan za a ce lalle babu shakka. To ba ce lalle ba, sai aka ce babu shakka ciki. Liwuduhi burhanihi, domin bayyanar dalilansa. Hudan lil muttaqin, shirya ne ga masu tsoron Allah. Wa huwa aidan kulluhu hudan, shi Qur'ani bayan ya zan babu shakka ciki, bayan ya zan littafi cikakke, ya zan kuma babu shakka ciki, kuma shirya ne ga masu tsoron Allah. Wato wa irshadun lil ladina yaj'aluna bainahum wa baina uqubati llahi wiqaya. Abinda abin nan takawa, wato tsoro, wato ko kuma kariya, wato shirya ne ga waɗanda ke son su sanya kariya tsakaninsu da azabar Ubangiji. Menene kariyar da za ka sa tsakaninka da Ubangiji? Min fi'ilin, na aiki kamar yadda Allah ya ce ka yi, aw tarkin, ko kuma barin wani abu wanda Allah bai son ya ce ka yi, ya ce ka bari. To in ka bari, ka sa wannan abu ya zan kariya tsakaninka da azabar Allah. Fattaqawa idan, saboda haka wato abin da ake ce mata taqawa, wato takuna tana zama bimtisalil awamir, da bin umarnin Allah, wajtinabin nawahi, da nisanta abubuwan da ya hana. Wa bidhalika tuttaqan nar, da wannan ake karewa wuta. Allah sa mu kare ta. Wal muttaqi, in an ce mutum muttaqi, mai tsoron Allah, man yaf'alu zalika, shine mai aikata waɗannan abubuwa don ya kare kansa. Wa bayyana al muttaqina bi qawli, sannan ya bayyana su masu abin da masu tsoron Allah din da magana shi da attafe. Ci gaba.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
To, alladhina yu'minuna bil ghaibi, waɗanda su ne masu tsoron Allah, su ne waɗanda yake suna imani da abin da afake, ai bima gaba anhum min al ba'th, na tashin kiyama, ko su yi imani da Allah. Ba sa Allah cikin gaibi ba, domin ayyukan sun bayyana shi. Na tashi kiyama, wal jannati, aljanna, wan nari, da wuta. Wa haula'i hum sunfun awwal, wannan su ne nau'i na farko. Ba an ce sura abin mutanen Madina a wannan lokaci akwai nau'i huɗu ba, ko mutanen duniya a lokacin nan akwai nau'i huɗu? To wannan shine nau'i na farko, wato min al asnaf al arba, daga nau'ukan nan huɗu, alladhina ijtama'u fil Madinati, waɗanda yake sun taru cikin Madina. Wal imanu shar'an, ba sharhan ba. Wal imanu shar'an, abin da ake ce ma imani ga shari'a, huwa tasdiqu, shine gaskatawa, bima ulima daruratan, ga abin da yake an san shi bisa ga lalura, wato kowa ya san shi, to yarda da shi, shi yake ce ma imani. Annahu ja'a bihi nabi, wa an yarda cewa ya taho, annabi ya taho da shi, yarda da shi, shi ake ce ma imani.
Kat tauhidi, kamar kadaita Ubangiji, wal nubuwata, da annabci, wal ba'th, da tashin kiyama, wal jaza'i, da sakamako. Kun fahimta ko? To, ci gaba. Wa yuqimuna salat ko? Kuma suna tsaye da sallah, su mu'minai suna tsaye da sallah. Abin nan, ya'tuna biha, suna zakkuwa da ita, bi huquqiha, da haƙoƙinta, farillanta da sunnoninta da mustahabbanta, kuma suna tsare kansu daga abubuwan da ke bata ta. Az-zahirati, waɗanda yake bayyana ni ko, bi huquqiha az-zahirati, ba tahirati ba. Min al-fara'il, na farillai, wa sunan, da sunnoni, wal batin, da kuma da suhohinta waɗanda a boyayi, min al-khushu'i, na kankan da kai, wal iqbali, da huskanta, bil qalbi, da zuciya, ila Allah, kazan kana fahimta abin da kake yi, ka koma zuwa ga Ubangiji. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma bayan sun yi wannan ibada ta jiki, kuma suna ibada ta dukiya, shine suna ciyarwa daga abin da mun ka azurta su da shi. Ai mimma atainahu, abin da mun ka ba su, min al halali, da wanda a halal.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
To, ya ci gaba da sifar da ya waɗanda an muminai. Ya ci gaba da sifar waɗanda an muminai, ya ce, alladhina yu'minuna bima unzila ilayka, waɗanda yake suna imani da abin da an ka saukar zuwa gare ka. Wato shine Qur'ani, sun yarda da Qur'ani gaskiya ne. Wa ma unzila min qablika, da abin da an ka saukar gabanin ka na Taura da Injila da wani su na abin da an ka saukar ma annabawan da aka gabanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Imani da su wajibi ne, amma ba aiki da su sai abin da Qur'ani ya ɗauka. Wa bil akhirati hum yuqinun, kuma sannan suna yaqini da lahira. Yaqini wato imani wanda yake ya kai mutum ya shiga cikin jinin mutum. Ai ya'maluna ilman, wato ya'lamuna ko ilman yaqina, suna sani, sani na yaqini, bila shakkin fi, babu shakka, wala shubhatin, babu rikici. Wal yaqinu huwa ilmi inanun nafs, natsuwar rai, natijatal amali bil ilmi, abin da a fa'ida shi inda yake samuwa in ka sani ka yi aiki, to sai ya zan cikin jikinka. Wato yin aiki da ilmi da dalili wal burhani, to wannan sai zuciyarka ta natsu, in ta natsu ba ya fita. Amma in mutum ya sani dai, to imanin nan bai zan kamili ba. To mu ci gaba.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Ulaika ala hudan min rabbihim. Wato waɗanda adda wannan sifa da mun ka ambata, waɗanda an muminai, al-mawsufuna bima dhukira, waɗanda an ka sifanta da abin da an ka ambata, ala hudan min rabbihim, suna akan shirya ta daga ubangijinsu. Kun ga an ce suna akan shirya, domin wanda akan shirya natsatse ne, suna akan shirya daga ubangijinsu. Ina ne? Ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun, waɗannan kuma su ne masu babban rabo, alfa'izuna, wanda ke masu samun babban rabo, bil jannati, da aljanna, annajuna minan nar, masu tsira daga wuta. Wato nan ya kamata yi fasli. To sannan summa bada'a bi zikri sinfi thani, bayan haka nan kuma ya fara da ambaton nau'i na biyu. Mun yi nau'i na farko waɗanda a cikin Madina a wannan lokaci ko cikin duniya a wannan lokaci. To ga nau'i na biyu nan tafi, min al-asnaf al-arba'ati alladhina ijtama'u awwal al-islam, wanda sun taru farkon musulunci, bil Madina wa gairiha, da wani ta. Faqala, ci gaba.
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
To kashi na biyu shine innal ladina kafaru, lalle waɗannan da na kafirta, wato kamar Abu Jahal da Abu Lahab da wanda ya kama da su, sawa'un alaihim, wato daidai ne gare su, a anzartahum, kayi musu gargaɗi, wato wannan sai a juyar da bracket ɗin nan. Bi tahqiqil hamzataini, a anzartahum kuma am lam tunzirhum, ko kuma baka yi musu gargaɗi ba, la yu'minun, ba za su yi imani ba, ya ne ba abin nan ba, ba ta ba. Li ilmi Allahi bi dhalika minhum, don Allah ya san ba za su yi ilmi, ba za su yi imani ba. Wato akwai waɗanda yake kafirai ba su yi da'awar imani ba, kuma Allah ya yi nuhin ba za su musulunta ba. Fala tama'a fi imanin, babu kwaɗayi ga imanin su. Wal inzar, ba an ce Am lam tunzirhum, kai musu gargaɗi ko baka yi musu gargaɗi ba? Menene gargaɗi? Ilamun ma takhawifin, ka faɗa ma mutum abu kuma ka tsoratar da shi ga abin da ka faɗa masa, shine tsoratarwa, shine gargaɗi. Khatamallahu.
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
To su waɗannan nau'i na uku ɗin nan, nawa na biyu ɗin nan, khatamallahu ala qulubihim, Allah ya yunke akan zukatansu, ya sa rufi ya danne akan zukatansu. Ai taba alaiha, ya yunke akan zukata, wastawsaqa, ya tabbatar da dannewa, wala yadkhuluha khairun, wani alkhairi bai shiga su. Wa ala sam'ihim gishawatun, sannan kuma akan jin su akwai rufi, ay mawadi'uhu ko wato wuraren jin din kunnuwan su, fala yantafi'una bima yasma'unahu, ba yasmuna ba, yasma'unahu, wato ba su yin amfani da abin da suke ji min alhaqi na gaskiya. Wa ala absarihim gishawa, sannan kuma akwai wani rufi akan idanunsu, ai qita'un rufi, fala yubsiruna alhaqa, ba su iya ganin gaskiya. Wa lahum azabun azim, sannan kuma suna da wata azaba wadda an mai girma, ƙauyin mai ƙarfi, da'imin da waman ma fi duniya bil asri, duniya kullum a ɗora kama su a maishe su bayi, ko kuma walakanci, wal qatl da kashi, wa adami ilmi inani nasu, da rashin ratsuwar rai, domin duk wanda bai abin nan bai da imani kullum cikin firgita yake, tsoro. Wa fil akhirati bin nar, sannan kuma lahira kuma suna da azaba mai tsanani da wuta, al mu'abbadati alayhim, wadda an ka dawwama akan su. To ci gaba.
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
To sannan ya ishara zuwa ga nau'i na uku, wa humul munafiquna, sune munafiqai waɗanda yake sun shiga musulunci da harsuna, wa baqiyat qulubuhum al kufr, amma ka zukatan sun ka zauna akan kafirci. Fa qala, ya ce, wa minan nas, akwai daga cikin mutane waɗanda an ka sani dai zaune cikin Madina a wannan lokaci, man yaqulu amanna billahi, wanda ke cewa mun yi imani da Allah, wa bil yawmil akhir, kuma mun yi imani da ranar lahira da baki, ai ranar kiyama mun yarda da ita, li'annahu akhirul ayyam, don shine ƙarshen kwanuka, don haka ke ce masa al yawmil akhir. Wa ma hum bimu'minin, amma ba su zama masu imani ba. Ru'iya fihi ma'ana man, da an ka ce daga cikin mutane akwai mai cewa ya imani, amma ƙarshe sai an ka ce ba su zamo, domin man yana yiwa ta ɗauki ma'anar jam'i da ma'anar mufradi. Kun fahimta ko? Wa fi damir yaqul lafzuha wa ma hum bimu'minin. Wa minan nasi man yaqul, wato da ciki wanda ke faɗa, wato guda ne kenan. Sannan aka ce wa ma hum bimu'minin, ba su zama masu imani ba, an kula da ma'anarta kenan. To ci gaba. Yukhadi'una Allah.
يخادعون الله والذين آمنوا وما يخادعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
To yukhadi'una Allah, wato suna yaudara wai Allah ga ganin su. Walladina amanu, kuma suna yaudara waɗanda na yi imani, bi idkhari khilafi ma abdanuhu, da bayyana wa abin da ba shi sun ka ɓoye ba, min al-kufri, na kafirci, sun ɓoye kafirci sun bayyana musulunci, wai abin nan kamar suna yaudara Allah, suna yaudara ko musulmi. Liyadfa'u anhum ahkamuhu dunyawiyya, domin Allah da abin nan da mu'minnai su tunkuɗe hukunce hukuncen duniya, don wanda ya ce ya imani sai ka ɗauke shi kai ta mu'amala da shi. Kun fahimta ko? Wa ma yakhda'una illa anfusahum, ba su yaudara kowa sai kawunan su. Li'anna wa bala khida'ihim raji'un ilaihim, domin cutar yaudarar da suke yi tana komawa zuwa gare su kawai. Wa yabtalihuna fi dunya, duniya su yi kunya, domin inda duk an ka kunyatar da mutum nan ka ce ga abin da a cikin zuciyarka yayi kunya. Fi dunya bil ila illahi nabiyahu, Allah shi bayyana ma annabin sa yadda zuciyarsu take, alama ga abin da sun ka ɓoye. Wa yu'aqabuna fil akhirah, sannan ay musu azaba lahira. Wa ma yash'uruna, ba su sani ba, ai wa ma ya'lamuna, ba san anna khida'ahum, yaudara su, li anfusihim, za ta komo ga kawunan su ba. Asalin mukhada'a huna min wahidin, wato asalin an ce ka abin nan darabtuhu, na yi dokayya da shi, ya doke ni na doke shi. Darabtuhu, na doke shi. Darabtuhu, na yi dokayya da shi.
Wato annan da an ka ce yukhadi'una, wato kamar suna yaudarere ne da Allah, ko suna yaudarere ne da musulmi, na yaudara su ko suna yaudara musulmi. An ka ce wannan min janibin wahidin, kamar ka ce aqabtul lisanawa barawo abin nan azaba ba ya min ba. Kun fahimta ko? Wa dhikrullahi huna tahsinu, ambaton Allah nan kyautatawa, domin Allah ya san zahiri da batini, amma mu'minai ba su sani ba. Saboda haka ashe mu'minai musulmi abin nan suke yaudara. Kun fahimta ko? To ko kuma Allah na abin nan suna yaudara muminai, Allah na mayar da yaudara. Ashe kun ga ya zan babu janibai kenan. Wa fi qira'atin wa ma yukhadi'una, kamar ta warshi bil alif. To mu ci gaba. Fi qulubi
في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
To fi qulubihim maradun, cikin zuciyarsu akwai wata cuta. Cutar nan shine kafirci, shakkun wani faƙo, akwai shakka, akwai munafici. Wa huwa yumridu qulubahum, wato wannan shakkan nan, kafircin nan yana cutar da zukatansu. Ayu da ifuha, yana cutar da su, yana raunanar da zukatansu. Kun ga wanda yake baya da imani, mai munafici, kullum tsoro gare shi, wato kenan rauni gare shi, raunin zuciya. Fa zadahumullahu maradan, sai Allah ya ƙara musu wata cuta, bima anzalahu min alqur'ani alkarim, don abin da yake saukarwa na Qur'ani, domin kullum Qur'ani ya sauka sai cutar ta kahirci ta karu. Li kufrihim bihi, domin kafirta su da abin da ake saukarwa. Walahum azabun alim, kuma suna da wata azaba mai radadi, bima kanu yakadhibun, don abin da sun kazan suna yi na ƙarya, bit takhafi yakadhibun, abin da suke faɗa na ƙarya cikin magana suna cewa amanna, mun imani. Wa bit tajdidi, ko bima kanu yukadhibun, ga abin da sun kazan suna ƙaryata wato annabi na abin da ya zo da shi, shine bit tajdidi takadhibihim annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda an ga abin nan kira'a. To ci gaba.
وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون.
To wai da kila lahum, in an ka ce musu su munafikai, wato waɗannan munafikai, an ka ce musu la tufsidu fil ardi, kada ku yi banna cikin ƙasa, bil kufri, da kafirci, wa ta'wiqi, da hana mutane anil imani. In sun ka ga abin nan, an ka ce ga wa'azi, sai su yi ƙoƙarin hanawa, shine alamar su, shine ta'wiq, hana mutane daga imani, duk abin da zai jawo imani hana shi. Wato in ka ce musu kada ku yi wannan banna, qalu inna ma nahnu muslimun, ai mu masu maslaha ne, za mu sa muna sa abin nan, ba son tashin hankali, a zauna lafiya da jahilci. Ai laysa ma nahnu fihi bi fasadin, abin da muke ciki ba banna ba ne, haka suke cewa. Qala Allah ta'ala radda alaihim, sai Allah ya ce don yayi musu raddi. Ci gaba.
ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون.
Ala, wato ku saurara, innahum humul mufsidun, lalle su ne masu ɓanna, walakin la yashuruna, amma ba su sani ba, bi zalika, da haka nan. Domin ko zama lafiya kake so, sai ka faɗa ma kowa an fahimci juna, sannan zama lafiya yake. Amma in an mai da wasu jahilai, sai wasu muyagu su ja mutane su zuwa ga ɓanna, ai ta kashe kashe. To ci gaba, ci gaba.
وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون.
To wai za qila lahum, idan an ka ce musu aminu kama amana nas, ku yi imani kamar yadda mutanen ƙwarai sun kai imani, su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Qalu anu'minu kama amana sufaha, za mu yi imani kamar yadda wawaye sun kai imani, al juhal, wanda al jahilai. Ai la naf'al, mu ba mu yin haka nan, kafilin kuma aikin su. Qala ta'ala radda alaihim, Allah ya ce don ya mayar musu da wannan magana, ya ce ala, ku saurara, innahum hum, lalle su ne wawaye, walakin la ya'lamuna zalika, ma ba san haka nan ba. To ci gaba.
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون.
To, wa idza laqu ko wa idza laqul ladina amanu, wato in sun kai gamu da waɗanda sun kai imani, wato wannan bracket ɗin nan na biyu laqayu babu shi. Wa idza asluha, wato wa idza laqul ladina amanu, su munafikai in sun ka gamu da mutanen ƙwarai, suka gamu da mu'minnai, qalu inna ma'akum, ce ai mu muna tare da ku, mun san duk abin da ake yi gaskiya ne. Kun fahimta ko? Wa idza khalu ila shayatin, in sun ka koma, wato suka yi wafinta, suka koma zuwa ga shugabannin su. Asalin shayatin muyagun malamai, domin wanda ya san gaskiya ya ƙi aiki da ita shine shaitan. In sun ka koma ga shaitannun su, to ash-shaytanu huwa man ya'rifu al-haqqa wa yatamarradu anhu, ya san gaskiya amma ya tsaurin kai kibi. To in sun ka koma kenan ga shaitannun su, wa huwa isharatu ila sinfin rabi, wannan shine nau'i na huɗu, muyagun malamai. Wa humul yahudu, su ne Yahudawa da wanda ya kama da su. Shubbihu bi shayatin, an yi musu kama da shaytanu fi tamarrud, daga tsaurin kai, wal inad, da tsaurin kai. Wa humul muzhiruna al so min su sun bayyana kafircin su. Kun fahimta ko? Bayan sani, mislu Ka'ab bin al-Ashraf wa idafatihi ilaihim lil musharakati fil kufri, domin da an ka ce shaydannun su, ba ce zuwa ga shaidannu ɗaya ba, domin duk wanda ya bi shaidan shi ma zan shaidan. Kun fahimta ko? Wato abin nan, in ka bi mai batarwa kai ma ka shiga, ba ka ce a'a ai ni ban da laifi, badda ni an kai, domin Allah ya baka hankali don ka yi tunani. Kun fahimta ko? To ina ne kai? Wato in sun ka tafi, in sun ka ga mu'minai su ce mun yi imani, ai mu tare da ku muke, amma sun koma ga waɗancan muyagu sai su ce abin nan, inna ma'akum, ai mu muna tare da ku, fi adamil imani bi Muhammad, ba mu yi imani da Muhammad ba, wa bima ja'a bihi min ad-din, da kuma abin da ya tauna addini ba mu yarda ba. Inna ma nahnu mustahzi'un, mu da mun ka bayyana muna cikin su, izgili ɗaya muke yi da su. Wato bihim bi izharil iman, bayyana imanin nan ba mun yarda ba ne, wato wasa ne muke musu, izgili ne muke musu. Haka dai suke cewa. Allahu yastahzi'u bihim.
الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون.
Allahu yastahzi'u bihim, Allah na nan na yi musu abin nan, na saka musu izgilin su. Ay yujazihim bi istihza'ihim, Allah na saka musu da izgilin da suke yi. Wa yamudduhum fi tughyanihim, kuma yana ninka musu, yana yi musu jinkiri ga batarsu. Ay ko tajawuzuhum al-hadd, ƙetarewa haddi shine tughyan bil kufri, wato ƙetare haddi da sun kai na kafirci, wato yana ƙara musu. Wato ya'mahun, su yi ta ɗemuwa, ya tare da su yi ta ɗemuwa tahayyuran, su kai ta kawo wato don ɗemuwa. To ci gaba.
أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
To ulaika alladhina ishtaraw dalalata, waɗannan waɗanda sun kai suka musulunta, musulunta munafici, su ne suka sai bata bil huda, suka ba da shiriya. Kullum in an ce bi, wato shi an ka bayar. Kun fahimta ko? Wanda yake yana riƙe da shi ya mika, shine bil huda kenan.
Wato a nan muna iya cewa suka sai bata da shiriya.
Suka sai bata da shiriya, wato suka sai bata suka ba da shiriya. Ai istabdaluha biha, sun musanya bata da shiriya wanda yake kamar sun kama. Wa ma rabihat tijaratuhum, fataucin su bai yi riba ba, domin abin da sun kai musanyar da sun kai fatauci ne. Ai ma rabihu fiha, ba su yi riba ba ga fataucin su, bal khasiru, sun yi hasara, li masirihim ila nar, zan koma wasu ga wuta, al mu'abbadati alaihim, wanda an ka dawwama musu. Wa ma kanu muhtadin, kun ba su zama su neman shiriwa ba balle su shiri. Ai fi ma fa'alu, ga abin da sun ka aikata ba su yi don neman shiriwa ba balle su shiri. To ci gaba.
مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون.
To abin da dai a sifar su ga munafucin su, ka masalil ladhi istawqada naran, kamar mutum wanda ya hura wuta, da yana cikin duhu, ga abubuwan tsoro kusa gare shi bai san da su ba, sai ya kunna wuta.
Falamma adaa'at ma hawlahu, lokacin da wutar ta haskakar da abin da a gehensa ya gani, wasu da da yana jin ɗari, yanzu ya ji ɗumi. Wa amana, ya amince ma ya fahu ya hafuhu, wato ga abin da yake tsoron shi, ya khafuhu ne. Abin da yake tsoron sa. Zahaba Allah bi nurin, sai Allah ya tafi da hasken su, ai adfahu, ya bici hasken, ai annura kuma ya bici hasken, al maqsud bil ifad, ko wanda ake son shine ya zo. Fa baqaw fi zulmatin, sun ka wayi suka zauna cikin duhu, wa khawfin, da tsoro, wa bardin, da sanyi. Wa lam yaqul bi dawihim, wato bai ce zahaba Allahu bi dawihim ba, domin ya nuna ya ce bi nurihim, domin ɗau ya hi ƙarhi. To an ce har ƙaramin haske mai rauni ma an tahi da shi, balle mai tsanani. Kai la yuzanna, don kada a yi zaton ibqa ma yusamma nuran, don kada a ce akwai dan wani sauran abin nan, ni sunan abin nan yula ko kuma abin nan bitaccen haske wanda yake bai da ƙarfi. A'a, wato da haske wanda bai da ƙarfi, haske wanda bai da ƙarfi. To idhil law ablagu min an-nur, domin daw ya hi ƙarfi. To fa innal garada, abinda ake nufi izhabun nur, wato an tafi da haske anhum, da gare su, bil kulliyati, gaba ɗaya, har kaɗan nan abin nan haske an tafi da shi. Wa jama'a damira mura'atin li ma'ana alladhi, ya ce su, don bayan haka an ce misalin su ko kamar misalin alladhi, kamar wannan, sannan ya ce an tafi da hasken su. Kun fahimta ko? To ina ne? Wata rakan fi zulmatin, Allah ya tafi da hasken su ya basu cikin dufai, la yubsiruna, ba su ganin ma haulahu, abin da gefen su, mutahayyirina, suna masu ɗemuwa ne tsariki daga barin hanya, khaifina, suna masu tsoro. Wa kadhalika haula'i, kamar yadda shi wannan mutum wanda a cikin duhu ya samu haske ya ji daɗi, sannan kuma wuta ta wuce, haka nan munafikai suke. Amanu bi izhari kalmatul iman, sun yi imani, sun musulunta da bayyana kalmar musulunci. Fa idza matu, in sun ka mutu, ja'ahumul khawf, sai tsoro ya zo musu, wal azab, da azaba. Kun fahimta ko? To ci gaba.
Nan baya akan kallah.
Eh.
صم بكم عمي فهم لا يرجعون.
To irin waɗannan wato munafikai summun kurame ne, hum summun kurame ne, Allah haƙi, wato ba su jin gaskiya, fala yasma'una hu sama qabulin, ba su sauraren shi sauraren don su karɓa. Bukum kuma bebaye ne, khursun wato bebaye, adil khairi, ba su faɗin alheri. Wala yaquluna hu, ba duk alheri ba su faɗin shi da bakin su. Umyun kuma makafi an tariqil huda, daga hanyar shiriya, wala yarawna hu, ba su ganin sa. Fa hum la yarji'una, saboda haka wato su ba su komowa daga batarsu har abada. Allah ya tsare mu. To ci gaba.
أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين.
To au ko kuma abin da sifa su ba waccan ba, kasayibin, kamar wato mutane ne na waɗanda ruwan girgije ke sauka gare su. Asalin shi asluhu sayu min saba ya subu, ai yanzu wanda ke sauka mina sama, daga sama, kamar mutane ne waɗanda yake suna ruwa na sauka musu daga sama. Ai sama din ana nuna sahabu girgije, li annahu fi samai fihi zulmatun, ciki akwai dufai masu hauhawar juna, wa ra'adun, da tsawa, wa barqun, da walqiya, narun takhruju min as wato ita walqiya wata wuta ce ke hita daga girgije inda hatikaki, lokacin da yake haɗuwa da juna, ba'dahu bi ba'al, inda yake haɗuwa da juna, wa takhruju min ma'a zalika as-sa'iqa, sai wani tsawa ta fita wurin wannan cikin wannan hali. Yaj'aluna asabiyan fi adhanin, wato suna sanyawar su masu girgijen, kamar mutanen girgije ne, suna ga dukwai, ga ruwa, ga tsawa, don tsoron tsawar har suna sanya wa yatsun su fi adhanin, cikin kunnuwansu, don kar su ji sautin tsawa. Min ajali sawaki, saboda tsoron tsawawaki sa'iqa, wa hiya sayhatu, shine tsawa shadidi mai tsawo mai tsanani, li alla yasma'uha, don kada su ji ta, yasma'u ne, yasma'uha, don kada su ji ta. Hadar al-maut, don tsoron mutuwa, ai khawfa sama'a, don tsoron sauraren mutuwa.
Kadhalika haula, haka nan waɗannan munafiqun, idza nazala alquran, lokacin da Qur'ani ya sauka, wa fihi dhikrul kufri, a ciki akwai ambaton kafirci, al mushabbah bil zulumati, domin ciki akwai kafirci duhwai ne, wal wa'id, kuma da kyacewa alaihi akan kahirci, al mushabbah bil ra'd, wanda yake kamar tsawa ne, yana nuna buɗe hanya a gani, wal hujja, da hujjoji, al bayyinati, bayyanannu, al mushabbaha, waɗanda aka siwanta, bil barqi, da walqiya. Yasudduna adhanahum, sai su dora taushewa kunnuwan su, li alla yasma'uhu, don kada su ji shi, fa yamilu ila al-imani, ba su koson su saurara don an kasu ji ce ku ruhe kar ku saurara. Kun fahimta ko? Wa tarki dinin, kuma da barin addinin su, wato kasu yi imani su bar addinin su. Wa huwa indahum mautun, wato kamar in sun bar addinin su sun mutu kenan, saboda kar ku saurara balle haku mutu. Wallahu muhidun bil kafirin, Allah mai kewayewa ne ga kafirai, ya san su ilma wa qudratan, kuma yana da ikon tasarrufi akan su. Fala yafutunahu, ba su ya kubce masa.
يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير.
To ya kadul barku, wato walƙiyan nan da ke suke tsoro yana kusa, ya khatafu absarahum, shi hige abin nan gannan su, ai ya kuzu ha bi sur'a, wato lokacin da walƙiyar ta yi su masu girgijan, in walƙiya ta tauka mata hige idanun su. Kullama ada lahum shawfi, ko da yaushe kuma walƙiyar ta yi musu haske sai su yi tafiya cikin su ga hanya su yi tafiya. Wa idza azlama alaihim, amma in yayi musu duhu ya rufe bai hito ba, kamu sai su yi tsaye, wa kafu sai su yi tsaye. Wannan misali ne li iz'aji ma fil qur'ani min al hujjaj, domin abinda a cikin Qur'ani na hujjoji in an ka faɗe shi sai hankalin su duk ya tashi. Kun fahimta ko? Wato abin nan kamar abin nan tsawa yadda take tsoratar da su. Wa tasdiqum lima sami'u fihi mimma yuhibbuna, amma in an ka faɗi abinda suke so su ce eh haka ne, wato kenan su yi tahiya kenan in sun ji abinda suke so. Wa wuqufihim amma yakrahuna, in sun ga abinda ba su so sai su yi tsaye kuma. Walau sha Allah, da Allah ya so, la zahaba bi sam'ihim, da ya tafi da jin su, kamar yadda ya tafi da basirar su, haka kuma inda ya so yana tafi da jin su, wato kamar yadda ya tafi da sifofin su na ɓoye na basira, haka nan yana iya ɗauke na bayyane, wato ya ɗauke jin su wa absaran, kuma ya ɗauke ganin su a zahira waɗanda bai abbayyananni, kama zahaba bil batina, kamar bil batina, kamar yadda ya tafi da boyayi, domin basira gani ne na cikin hankali, kamar yadda ya ɗebe wancan gani na cikin hankali yana iya ɗebe wannan na idanu ko kuma kunne na kunne. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, ubangiji kuma mai iko ne, mai ikon yi ne ga dukan komi wanda ya so yi. Wa minhu izhabu ma zikira, daga ciki akwai in ya so ya ɗebe abin nan kufri, a ciki akwai ambaton kafirci, al mushabbahi bil zulumati.